Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya, shirin White Blood Multimedia.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Uwar Mijina, wallafar Jamila Umar Janafti. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya inda muka ce Abi Kamis sati ɗaya ya cif a gidan Ummi. Washe gari kuwa Osha ya kai shi filin jirgi tare da rakiyar Hajiya da Ummi. Sai da jirgin su ya ɗaga sannan suka koma gida. Suna jin kewa, ko babu komai mutum ma rahama ne. Balle Ummi da take ganin Abi Kamis kamar wani daga cikin ahalinta. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Abi ya isa ƙasar Sudan lafiya ƙalau, wanda Mo da Mu'azzam da Lubuna har da Mom suka ɗauko shi daga filin jirgi zuwa gida. Bai samu zama da su ba saboda gajiya, sai da ya yi wanka ya ci abinci ya huta, sannan suka zauna. Mu'azzam Ummi ya fara tambayar ya take, wani hali take ciki, shin tana lafiya? Abi ya faɗa masa Ummi tana cikin wani hali na kewa da muradin ganinsa da kuma kaɗaici da nadama. Nan take ya faɗa masa Ummi ta yi matuƙar yin nadamar abubuwan da ta aikata masa. Tana ba shi labari tana kuka. Abi ya faɗa wa Mu'azzam cewa Ummi na buƙatar su ainin ko don ya tallafa wa rauninta. Don ta ma yanke shawarar biyo shi ta koma gidan marayun da ake riƙe ta. Dukar da kai kawai Mu'azzam ya yi yana tsiyayar da hawaye. Hakika babu wacce ta kai uwa muhimmanci a rayuwa. Kuma hakika duk tarin laifin da Ummi ta yi a gare shi, daidai da rana ɗaya bai taɓa jin soyayyata da ƙaunarta ya ragu ba. Kullum kwanan duniya sai ya fidda hawaye saboda tuna Ummi, ko karyawa ba ta iya yi sai ta gan shi ta tabbatar da lafiyarsa ƙalau sannan take iya sukuni. To a yanzu yana tunanin yaya za ta iya rayuwa babu shi. Wallahi tallahi ba a san ransa ya tafi ya bar Ummi ba. Babu yadda zai yi ne. A lokacin ba shi da zaɓi, dole ya yi nesa da Ummi da kuma komai na rayuwarsa. Abi bai ɓoye masa ba, hatta rashin lafiyar Shatima da zuwansu Maiduguri, da yadda Shurem ya damu yana ta fafutukar nemansa a ko'ina. Tausayi tare da wani baƙin ciki suka tara wa Mu'azzam. Ranar sai da ciwonsa ya yi kamar zai tashi, don nan take tari ya sarƙe shi ya shiga yi ba ƙaƙƙautawa. Lubuna kam ruɗewa ta yi ta riƙo shi tana jera masa sannu. Abi bai ƙyale shi ba, ya yi ta yi masa nasihar yadda da ƙaddara. Akan ya cire duk wani abu da ke ransa ya yi shirin komawa ga mahaifiyarsa wacce take buƙatarsa. Faɗa ya yi masa sosai, kuma da alama nasihar ta yi tasiri ga Mu'azzam. Domin ko da ya koma ɗaki shiru kawai ya yi. Shi ba ma ta kansa yake tunani ba, halin da Ummi ke ciki ya fi damunsa. Batun Zahiransa kuwa Abi bai ce masa komai game da ita ba, yana jin nauyin tambayarsa kuma. Lokaci ɗaya ya ji yana kewar gida, ga tausayin halin da ɗan uwansa ke ciki. Ga son ganin ‘ya'yansa da yake kwana da su yake tashi da su. Dole ya daure wa zuciyarsa ya kuma yarda ya amince haka Allah ya tsara masa, ba zai ƙara samun wani jin daɗin rayuwa ba. Shi ko Abi ya ƙi sako zancen Zahira ne saboda kada Mu'azzam ya tambaye shi game da ita. Shi kuma ba zai iya gaya masa ta yi aure ba, saboda sanin halin da yake ciki duka kanta ne. To yaya zai ji idan aka ce masa ta yi aure? Shi yasa ya ƙi masa maganar ma gaba ɗaya. Shi so yake ya bar wa Allah komai ya koma gida gun Ummi ya kuma ci gaba da aikinsa. Abin da ya faru ba shine ƙarshen rayuwarsa ba, akwai saura. Idan ya yi haƙuri, in suna da rabon zama za su ƙara zama. A can Maiduguri kuwa bayan sati guda ta kama ranar Asabar lokacin ƙarfe 11:30 na safe. Zahira na cikin ɗakinta ta gama yi wa Silitil Ummi wanka. Ta shirya su cikin kayan sanyinsu wanda cikin saƙon da Magana ta kawo mata ta ce saƙon Shirim ne. Nan take faɗa mata zuwansu da kuma zuwan Abi Kamis. Jikin Zahira ya ƙara yin sanyi ta tsinke da al'amarin duniya. Maganar labarin Mu'azzam kuwa ko da ta tambayi Magana babu wani labari. Har yanzu dai ana ci gaba da addu'a ne. Bata nuna wa Magana komai ba sai bayan ta tafi ta sa su Madu tana kuka, kukan da ta rasa dalilin yinsa. Amma ta fi karkata hakan da tausayin kanta da take ji da ta 'ya'yanta. Domin har yanzu bata san menene makomarta a cikin gidan ba. Tana goye da Madu, Little ta yi barci kamar wasa ta ji kururuwar mace tana ihu tana na shiga uku na lalace.
Tsayawa ta yi ta kasa kunne da kyau, sai ta ji a cikin falon gidan ne ihun ke fitowa, kuma ma har da muryar Alhaji take ji yana faɗin, "Haba ya gana, ki bar kiran, kin shiga uku, mama ta tafi. Ita da ta tafi ba ta yi sauri ba, mu da muke nan kuma ba mu yi jinkiri ba. Addu'ar ki kawai take buƙata, ba kuka ba." Yana faɗa cikin damuwa. Da sauri Zahira ta buɗe ƙofa ta fito tana bin Yagana da kallo, wacce ke birgima a ƙasa tana ihu. Ga Alhaji sai faman riƙe ta yake yana ba ta haƙuri. Ita kuwa Zulai tana gefe ta yi tagumi. Cikin mamaki Zahira ta ƙarasa tana faɗin, "Subhanallah, lafiya kuwa?" Alhaji ya ɗago yana kallon Zahira sannan ya ce, "Wallahi Allah ne ya yi wa mahaifiyar Yagana rasuwa, yanzu aka kira ta ake faɗa mata." Ya faɗa cikin nuna alhininsa. Fuskar Zahira ta bayyanar da damuwa ta ce, "Asha, Allah sarki, Allah ya ji kanta da rahama. Ai ba kuka zaki yi ba, tashi zaki yi ku hanzarta tafiya ko?" Ta faɗa tana kallon Yagana, sannan ta ce, "Allah ya ji kanta da rahama." Ko amsa mata Yagana ba ta yi ba, ta miƙe tana faɗi cikin kuka, "Alhaji, mu je, wayyo mamata." Haka take ta faɗa kamar wata zarariya. Alhajin ya amsa da amin. Ɗaki ya koma da sauri ya ɗauko mata mayafinta ya bi ta waje. Domin ita tuni har ta fice zuwa harabar gidan tana kuka. Da kallo Zahira ta bi su. Daidai lokacin da Alhajin ke faɗin, "Bari na kai ta, zan tsaya na samu jana'iza." Ya faɗa yana ƙurawa Zahira ido. Ganin kallon da yake mata ne ya sa ta yi saurin cewa, "To a dawo lafiya." Sannan ta nemi guri ta zauna a kan kujera tana ƙoƙarin sako da Madu wanda ya fara kuka. Zulai ta yi saurin zuwa ta karɓe shi. Dama tana yawan zuwa ɗaukan su saboda ita tana son yaran. Karo na farko da Zahira ta zauna a falon har ta kai tsawon wani lokaci kenan. Ko da Little Ummi ta tashi, Zulai ta je ta ɗauko ta ta goya ta, ita kuma ta goya Madu. Haka suka shiga kicin suna aiki tana taya Zulai, saboda yau ta samu sake, babu Alhaji ba kuma Yagana. Dan tun da ya fita bai dawo ba har yanzu. Misalin ƙarfe 5 na yamma Alhaji Kabir ya shigo a gajiye, lokacin har sun kammala girkin. Zahira ta sake yin wanka ita da yaranta. Tana sanye cikin riga da skirt na wani material. Ɗinkin ya kama ta sosai. Gashi ta yi wani ɗaurin ɗan kwali irin na yaran zamani. Ta tura gashinta cikin ribbon duk da ba kwalliya ta yi ba, amma ta yi kyau sosai. Suna zaune a falo suna hira ita da Zulai ya yi sallama ya shigo. Zulai ce ta miƙe tana masa sannu da zuwa, ya amsa yana karɓar Little Ummi da ke hannunta. Daga nan ta shige ciki ta bar su. Shi ko tun da ya shigo yake kallon Zahira. Ita ko lura da kallon da yake mata ne ya sa ta tsargu ta kasa tashi. Kanta na sunkuye ta ji sanda ya zauna a kusa da ita yana faɗin, "Sorry amarya, yau an bar ki ke kaɗai." Tuni jikinta ya fara rawa ta ɗan matsa tana faɗin, "Ayya, babu komai. Ya haƙuri, Allah ya ji kanta." Kallonta yayi yana faɗin, "Haƙuri da godiya matata. Ai ni rasuwar nan ba zan ce komai ba, amma ni kam ta yi min daɗi." Gabanta ya faɗi ta ɗago tana kallonsa sannan ta ce, "Saboda me?" Murmushi yayi yana faɗin, "Dalili kike son ji?" Ya faɗa yana kafe ta da ido. Gyaɗa kai ta yi gabanta na faɗuwa. Ba zato kawai ta ji bakinsa daidai kunninta yana faɗin, "Saboda yau zan samu damar zama da amaryata. Ƙila ma har na samu nasarar bata ajiyar 'yan huɗu." Ya faɗa yana sakar mata hucin maganarsa akan dogon wuyanta. Tuni jikinta ya ɗau rawa ta yi saurin matsawa, wanda ya yi sanadiyar tashin Madu da ke barci kwance a gefenta. Da kallo ya bi ta yana dariya yake faɗin, "Me haka? Sai ka ce wannan shine karanki na farko?" Ya faɗa yana wani kallon ta ƙasa-ƙasa sannan yana murmushi. Ai da hanzari Zahira ta miƙe ta bar wajen, amma me sai ta ji hannunsa cikin nata ya riƙo ta ta dawo da baya ta faɗa gefensa. Saura kaɗan ta faɗa kan Little ɗin da ke hannunsa. Saurin kallonsa ta yi za ta yi magana ya yi saurin ce mata, "Abinci fa, yau tun da Yagana bata nan ba zan samu mai bani abinci ba?" Ya faɗa yana sauke kansa akan dogon wuyanta yana shinshinawa. Sai ka ce wani maye. Jikinta na rawa ta fara ƙoƙarin tashi tana faɗin, "Bari a kawo maka." Yadda ta ruɗe ne ya sa shi sakinta yana faɗin, "Please, ki kawo min nan, kar ki jera a kan dining ɗin nan." Ya faɗa yana binta da kallo. Ita ko saurin faɗawa kicin ta yi jikinta na rawa. Murmushi kawai yayi yana ƙoƙarin ɗaukan Madu wanda ya fara ƙoƙarin yin kuka. Yana mamakin wayon yaran. Watanninsu 5 amma sun yi wayo da su. Yana musu wasa suna ɓangala masa dariya. Jikinta na rawa ta kawo abincin ta ajiye, sannan ta ɗauko wata babbar dadduma ta shimfiɗa tana ta tura baki a ranta tana faɗin, "Lallai ma mutumin nan Ko ya Mu'azzam ban taɓa jera masa abinci a darduma ba sai kai. Haka take ta faɗa a ranta, gefe ɗaya kuma tsoro ya mamaye ta. Bayan ta gama za ta gudu, ya yi saurin dakatar da ita da faɗin, "Dawo ki zauna, ban sallame ki ba." Babu yadda ta iya illa dawowa da ta yi ta zauna tana tura baki. Shi ko yana ɗan lura da ita. Ƙasa ya sauko bayan ya ajiye mata Madu wanda tuni ya yi bacci. Little ce idon ta biyu, haka ya sauko ya zuba abincin tunda bai samu an zuba masa ba. Farar shinkafa ce da miyar kifi, haka ya ci abincin amma ba da yawa ba. Ya goge bakinsa sannan ya ce da ita, "Kira Zulai ta kwashe kayan nan tunda na ga ke kin gaji da aikin." Ya faɗa yana miƙewa saɓa da Little. Lokaci ɗaya ce da ita, "Bar na je na yi wanka, zan dawo miki da ita." Da harara ta biye shi sannan ta miƙe ta hau jidan kayan tana maidawa kicin. Cikin sauri ta kammala ta koma ɗakinta. Bayan ta ɗauki Madu da ya bacci ta kwantar da shi. Ta faɗa ban ɗaki ita ma ta yi wanka. Sannan ta ɗauro alwala ta zo ta tada sallah. Tana idarwa kuwa ta yi hanzarin miƙewa ta saka wa ƙofar mukulli. Don ta yi alƙawarin sai dai Little Ummi ta kwana a wajensa, amma ba za ta bari abin da ya ƙudurta ya faru ba. To sai dai me? Ta miƙe kenan tana linke sallaya ya sawo kai ɗakin da sallama. Ya sauya kaya zuwa baƙar doguwar jallabiya. Little tana saɓe a kafaɗarsa ta yi bacci. Da kallo ta bi shi, lokaci ɗaya ta ji gwiwarta ta yi sanyi. Bai kalle ta ba ya wuce ya kwantar da ita kusa da ɗan uwanta. Ya dawo yana kallonta. Kai tsaye ya ce, "Kina da alwala?" Ya faɗa yana kallonta. Cikin rawar jiki ta ce, "Eh." Gaba kawai ya wuce yana faɗin, "Shimfiɗa mana sallayar." Haka kurum ya ce. Tsayawa ta yi tana kallonsa. Kafin ta yi magana ya tada kabbarar sallah. Dole ta shimfiɗa sallayar ta bi shi suka yi raka'a huɗu sannan ya sallame yana kwararo addu'o'insa cikin ilimi. A ran Zahira ta ce, "Tabɗi jam, ashe kana da ilimi amma kake zaune da mace wacce ta asirce ka?" Ya daɗe yana addu'a sannan ya shafa. Juyowa yayi yana kallonta. Ita ko ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa, jiki na rawa. Bai mata magana ba ya miƙe ya je ya saka wa ƙofar muƙulli. Sannan ya koma kan gado ya ɗauko yaran ɗaya bayan ɗaya ya jera su a bisa wata kujerar kushin wacce take da faɗi da tsawo kamar gado take. Kwantar da su yayi ya tofa musu addu'a sannan ya koma kan gadon ya zauna yana kallonta. Cikin dakewa ya ce, "Zo nan Zahira." Ai kaɗan ya rage Zahira bata saki fitsari ba saboda tsoro. Jikinta na rawa ta miƙe ta isa gare shi tana faɗin, "Gani." Sama da ƙasa ya kalle ta sannan ya ce, "Ki matso nan na ce." Jikinta na rawa ta ɗago tana kallonsa, idanunta suka cicciko da ƙwalla. Girgiza kai ta yi tana faɗin, "Ba zan iya ba." Ta faɗa tana sharan majina, alamar ƙirs ya rage ta saki kuka. Tsam ya miƙe ya isa gare ta. Ya saka hannu ya zare hijabin da ke jikinta ya yi wurgi da shi yana faɗin, "Me haka? Ke fa ba yarinya ba ce, sannan ni ma kin san ba yaro ba ne. Saboda haka dukkaninmu mun san abin da ya kamata, ba sai na tsaya yi miki dogon turanci ba." Haka dai Alhaji Kabiru ya lallaɓa Zahira ya samu abin da yake so. A can Sudan kuwa tuni Mu'azzam ya yanke wa kansa shawarar komawa gida Najeriya, domin a kwanakin nan wani mafarki yake yi mai ban tsoro. Sai ya dinga ganinsa a cikin wani daji baƙiƙirin, babu gida gaba, babu gida baya. Yana cikin waige-waige sai ya hango wasu 'yan yara guda biyu suna tahowa inda yake. Shi ma cikin azama zai nufe su, amma kafin ya ƙarasa sai ƙasa ta rufta tsakaninsu. Rami ya bayyana mai girma, hankalinsa ya tashi. Yaran suna ta faman miƙa masa hannu, shi ma yana miƙa musu hannu, amma hannunsu baya kaiwa saboda ramin da ya raba tsakaninsu. Suna cikin haka ne sai ga wata mata ta zo, gaba ɗaya jikinta a lallaɓe ko fuskarta ba a gani. Ta zo ta ja hannun yaran da ƙarfi ta fara tafiya da su. Su ko suna kuka suna miƙa masa hannu. Yana miƙa musu hannu shi ma, amma ƙememe ta ƙi sakin su, sai ma ƙara jansu da take yi suna kuka suna miƙo masa. A haka har suka kusa ɓace masa. Sannan matar ta waiwayo da fuskarta daidai lokacin da haske ya bayyana. Kawai sai ya ga fuskar Ummi ta bayyana, idanunta suna zubar da ƙwalla. Cikin ƙaraji ya furta, "Ummina," ya faɗa da ƙarfi daidai lokacin da ya farka daga mafarkin, duk ya haɗa zufa. Ko da ya duba ɗakin babu kowa, yana tunanin Moma ya tafi ofis. Bayan ya tashi ya raɗe a zaune hannunsa dafe da kai, yana nazarin mafarkin da ya yi. Idan bai yi kuskure ba, ‘ya'yansa da mahaifiyarsa suna buƙatarsa. Tun yanzu kafin lokaci ya ƙure mai, hankalinsa tashe ya tashi ya faɗa ban ɗaki ya yi wanka. Ya zo ya shirya cikin riga da wando. Sallolin da suka kubce masa ya yi domin ya daɗe yana barcin. Fitowa ya yi falon daidai lokacin da Mom ke cewa Abi, Wai ya maganar matar tasa da yaran? Na ji baka ce komai ba har yanzu. Jin haka ya sa Mu'azzam dakatawa ya ji me Abi zai ce. Ajiyar zuciya Abi ya sauke, sannan ya ce, "Ina sane na ƙi cewa komai, Rumana. Ko da na je na nemi ganawa da ita kanta yarinyar, na kuma ga jikokina da na yi wa Mu'azzam alƙawarin dubo su idan na je. To na tarar da yarinyar ta yi aure har ta tare, kuma ta tafi da yaran gidan mijinta." Dafe ƙirji Mu'azzam yayi yana riƙe bango saboda yadda kalaman Abi suka kusa sakawa ya zube a ƙasa bai shirya ba. Cikin bin bango ya ƙaraso falon yana faɗin, "Zahira ta ce ta yi aure?" Hannunsa dafe da ƙirjinsa, lokaci ɗaya hawaye ke kwaranyo masa. A tare Mom da Abi suka kalle shi domin ba su san da ƙarasowarsa gun ba. Cikin tashin hankali Abi ya ce, "Shi kenan, final," ya faɗa yana ƙarasawa kusa da Mu'azzam yana faɗin, "Cool down, wa ya ce maka ta yi aure?" Ya faɗa yana riƙo shi. Fuske kansa Mu'azzam yayi yana faɗin, "Kai ka faɗa mana Abi, kai na ji kana faɗa. Please ka faɗa min gaskiya. Da gaske Zahira ta ta yi aure kuma ta tafan min da yara na gidan mijin?" Ya faɗa cikin tsawa, idanunsa sun yi jawur, jijiyoyin kansa sun tashi. Har lokacin yana riƙe da ƙirjinsa. Abi ya buɗe baki zai yi magana, Mu'azzam ya ɗaga mai hannu yana faɗin, "Please Abi, kawai ina son na sani ne," ya faɗa yana tsiyayar da hawaye. Rantsa ido Abi yayi yana cewa, "Eh, da gaske ne son, amma." Mu'azzam ya katse shi da faɗin, "Ba haka ba ne, Zahira ta ta wuce ni ni kaɗai." Faɗi yake yana buga kansa da garu wanda har kansa ya fashe ya fara zub da jini. Hankalin Abi a tashe ya nufe shi da faɗin, "Haba son, ka bari mana." Mom kuwa kuka ta saka. Matsawa Mu'azzam yayi yana kallon Abi yana faɗin, "Don Allah Abi, ka tsaya inda kake, ba na son ka matso kusa da ni." Daidai lokacin Lubna ta shigo falon, ganin halin da Mu'azzam yake ciki ya sa ta yadda jakar hannunta ta isa gare shi da gudu tana faɗin, "Ya Mu'azzam," ta faɗa da ƙarfi. Shi kam ɗagowa ya yi ya kalle ta. Lokaci ɗaya ya saka hannu ya tare hancinsa da yake zubar da jini. Bai yi magana ba, kawai ya juya yana tangaɗi yake faɗin, "Kar ki zo kusa da ni, don Allah ki rabu da ni, so nake na mutu." Da gudu Lubna ta ƙarasa kusa da shi ta faɗa jikinsa ta rungume shi ta baya tana faɗin, "Ba za ka mutu ba, ba za ka mutu ba, domin kana da muhimmanci a wajen wasu rayuka da dama, don Allah ya Mu'azzam ka bari na duba ka." Cak ya tsaya yana bin hannunta da kallo wanda ta zagayo da shi cikinsa, sannan ya ɓamɓare hannun ya juyo da ita yana kallonta. Ita ma shi take kallo tana tsiyayar da hawaye, bakinsa da hancinsa na zubar jini. Ya ce cikin wata murya, "Kina so na? Kina son ki kasance tare da ni? Za ki rayu da wanda zuciyarsa ta dawwama a son Zahira? Za ki zauna da wanda zai dawwama a kunci na har abada? Za ki zauna da wanda baya kallon kowace mace da sunan so sai Zahira? Shin za ki iya zama da shi kuma ki ci gaba da son shi?" Ya faɗa cikin ihu yana jijjiga ta. Sannan ya ƙara da cewa, "A yanzu haka rayuwata ba ta da wani sauran amfani tunda Zahira ta bar ni. Kawai ki faɗa min, za ki so ni a haka kuma ki zauna da ni? Ki bani amsa." Lubna da ke tsiyayar da hawaye ta ce, "Eh, na ji, zan so ka a haka." Sannan ta silale a ƙasa ta zauna tana faɗin, "I love you ya Mu'azzam, tun ranar da na fara ganin ka, na rantse da Allah zan iya mutuwa a kanka. Zan rayu da kai na bauta maka ko da ba za ka taɓa ɗaga ido ka kalle ni ba." Ta faɗa kuka na cin ƙarfinta. Shi ma Mu'azzam sulalewa yayi yana kallon Abi da Mom. Har da Mo da ya shigo babu daɗewa. Dukansu suka zura musu ido kamar suna kallon fim. Sannan Mu'azzam ya mai da kallonsa kan Abi ya ce, "Abi, don Allah ka aura min Lubna a gobe-goben nan." Ya faɗa yana dafe ƙirji, lokaci ɗaya kuma tari ya ci ƙarfinsa. Abi kuma hawayen da yake ɓoyewa ne suka karanyo masa. Ya ma kasa yin magana. Mu'azzam ya sake cewa, "Don Allah Abi, kar ka ce a'a. Don Allah kar ka ce a'a." Bai ƙara yin magana ba, tari ya ƙara sarƙe shi. Lokaci ɗaya ya zubo da wani gudan jini daga bakinsa. Da sauri Lubna ta riƙo shi tana faɗin, "Abi." Jikin Abi da Mom na rawa suka ƙarasa suka riƙe shi. Abi na faɗin, "Don't go son, wake up, na baka auren Lubna. Gobe sai a ɗaura muku aure." Ya faɗa yana jijjiga shi. Limshe ido Mu'azzam ya yi yana sakin murmushi, sannan ya damƙe hannun Abi yana faɗin, "Na gode Abi." Ya faɗa jinin ya ci gaba da zubowa ta hancinsa. Lokaci ɗaya jikinsa ya saki. Idanunsa kuma suka fara rufewa. Ai da wani irin ihu da firgici Lubna take faɗin, "No ya Mu'azzam, don Allah kar ka tafi ka bar ni." Lokaci ɗaya take tare jinin da duka hannuwanta biyu. Cikin azama Mo ya miƙe yana faɗin, "Abi, kamo shi mu je asibiti, kamar fa ya suma ne." Ya faɗa yana riƙo shi.
Da hanzari Lubna ta matsa baya, Abi ya tallafo Mu'azzam, Mo ma ya tallafo gefensa, suka fice da shi zuwa harabar gidan. Lokacin tuni ya suma, jikinsa ya saki. Lubna ta bi bayansu tana rabka kuka. Su Mo suka sanya shi a mota, sannan Abi ya zauna a baya tare da shi. Shi kuma Mo ya shiga ɓangaren direba ya ja, suka fice da hanzari. Lubna ta nufi motarta tana faɗin, "Mu bi bayan su, Mom." Komawa Mom ta yi ta yafo gyale akan doguwar rigar da ke jikinta, ta faɗa motar Lubna, suka mara wa su Mo baya. Asibitin da Lubna take aiki suka kai shi. Suna isa cikin gaggawa likitoci suka karɓe shi, suka yi cikin emergency da shi. Suna ƙoƙarin ceto numfashinsa. Ciki ko har da Dr. Sultan. Lubna ko tana waje ta kasa shiga. Kuka kawai take kamar ranta zai fita. Mom ce ta rungume ta tana faman lallashinta. Moko da Abi suna tsaye suna safa da Marwa. Fuskokinsu babu annuri ko kaɗan, hankalinsu a matuƙar tashi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Muradin zuciya, shirin White Blood